Lalle akwai matsala, saboda in ka diba tahiyar da arzikin ƙasa da tahiyar siyasar ƙasa ta fara kamari, in ba ya anniya ba za ta kai mu cikin lokacin da ƙaƙa za mu ta sa muna zulumi, muna ƙaƙa za mu. To ya kamata gwamnati ya ɗauki mataki a samu a ciwo kan wannan matsalar. Ba Nijar ba ne kaɗai, duk duniya in ka diba akwai matsalar tattalin arzikin ƙasa. To ya kamata mu nan mu ɗauki mataki wadda abun zai zo mana da sauƙi. 'Yan Nijar ya kamata a bar yawan ƙaryace-ƙaryace, a dibi gaskiya inda take, a bar ƙarya, saboda ita ƙarya hure ta kai ba ta ɗiya. Kana iya ko da yaushe kai ta ƙaryace ƙaryacen ka, babu ba hure ta kai ba ɗiya, sai ka ga an kai gare ta. Komi yawan gudun ƙarya, gaskiya na kamo ta. Shi yasa mu riƙe gaskiyar mu, mu tsaya mu dibi tausan ƙasar ga tana cikin matsala ƙwarai. A dibi tausan ƙasa, a tsaya a yi ma ƙasa aiki, a taimaki masu ƙaramin ƙarfi, taimaki ƙasa a hiddo ta daga ƙuncin gada take ciki. Ni ga nawa gani ana iya gyara kuskuren da an kai bisa tahiyar aikin ƙasa. Tunda aikin ƙasa ne ake ana cewa sabon tsari, shi sabon tsari in za a sa shi dole ana yi ne ana kwaskwarima, ana gyara. To ya kamata ga gani na a biɗi ƙwararrun masu ilimi wajen tattalin arziki, wajen tattalin siyasa, wajen tahiya, wanda sun iya aikinsu kuma suna da sun daɗe cikin wannan aikin, sun san yayin da za su taimaka ma gwamnati ta hita daga cikin wannan kanci. Fiska kancin akwai shi, ba mu iya ƙarya mu ce tahiya ta tahi daidai, a akwai matsala. Kuma matsala in za a gyara ta sai an biɗi ƙwararrun masana, akwai su Nijar ba babu su ba. A zamanar da su a ce su taimaka su ba da nasu ra'ayi wadda za a yi a hita da cikin wannan matsala wadda muke ciki. Hakan nan ƙasashe duka wanda suka ci gaba haka nan ne suke. Amma a ce a yi a sa ɗan uwa ko wani abokin zama ko wani dan ka san shi ka ce ka sa shi cikin tahiya kin da bai iya ba, ka sa shi dan dai shi samu wani amfani, wannan ba zai hidda mu daga cikin matsala ba. Ya kamata a yi ma ƙasa adalci, a biɗi ƙwararrun masu ilimi wanda suka iya aiki a sa su yi ma ƙasa aiki. Ni ga gani na shine mahita gare mu. In ba haka ba muka yi, za mu shiga wata matsala wadda za ta ba mu wahala. Saboda shi ka ce babu matsala kuma akwai matsala, wannan ba daidai ba ne, wannan ba gaskiya ba ne. Ga gani na bai kamata ana sauraron waɗansu masu wanda aikin su ne sun saba, duk wani mulki ya zo da su aka dama. Mutane ne kamar masu waɗanda ake can masu amsa waƙa shata. Tana iko duk abin da ka gaya su taɓa maka, ba za su saka hanya ta ƙwarai ba. Su abin da su dai abin da ka ce haka nan ne. In ƙarya, in akwai kuskure bisa ta ka taɓa ma ne za su yi. In kuma an ka zo tahiya ta yi tahiya, an ka zo an ka kwaɓe ka daga milkin, taɓa za su yi su koma kuma wurin wancan wanda ya kaɓe ka. Aikin su kenan, akwai su cikin ƙasar ga an san su. To irin waɗannan ire-iren mutanen ba iya gyaran ƙasa da su, tunda su ba kishin ƙasa ba ne suke kan suna suka gani ba su suka yi ma kishi ba ƙasa suka yi ma kishi. Ya kamata irin wannan 'yan kurakurun mutanen a san inda za a sa su su yi aiki, a bar gama su da masu hankali da latijin ne da wanda sun kasan ciwon kansu da masu ilimi, a ce a gama su su zamna da su. Waɗancan na gwadin ilimi suna aiki bisa gaskiya, ko kuma waɗanga ba ku gane abin da suka faɗi ba, sai tsegumi da gultsuru tsoma za su kawo musu su hana ruwa gudu, sai ka ga aikin bai tafiya daidai. Shi yasa muka ce in za a diba a gani a biɗi wasu ƙwararri wanda ba su kama an kwatanta an ƙwararrun mutane wanda suka iya aiki, a ce su yi nazari, su diba, su yi ma gwamnati, su ba gwamnati shawara ya za a hita cikin wannan abu. Saboda shi wanda bai iya aiki ba, in ka ba shi ragaman aikin gwamnati inda mutane da yawa ne, ba aikin zai yi ba, shiga ne zai yi yana tsegumi, shina ƙarece-ƙarece, shina ƙorafi ga ma'aikatan nashi, kuma yana gama mutane saboda shi ɓoye rashin iya aikin shi. Kuma in kasa wanda ya iya aiki, sai ya ga mutane ma wanda ka tafiya aikin da shi, in ka zo ma'aikata kana ganin a kowa yana fara'a kuma aiki ya tafi daidai. In ka aza bisa mutane wanda bai san aikin shi ba, kawai son rai ka aza shi, babu aiki ba zai tafi ba, kullum cikin tsegumi ne ake wannan ma'aikata. Shi yasa muke cewa a biɗi ƙwararri, ka a yi son wannan ɗan garinmu ne, ka a yi son wannan ɗan aƙida ta ce, ka a yi son wannan ɗan jihar mu ce, a'a, a dibi ɗan Nijar wanda ya aiki a aza shi ma ƙasa aiki, a samu a ceto ƙasa. Tunda kwamiti wanga na ceton ƙasa ne an kafa shi, kuma kwamitin ceton ƙasa ya kamata shi aiki da 'yan ƙasa, duk wanda ya aiki a aiki da shi. Saboda ƙasa tana da masu ilimi, kowane fanni ka shigo Nijar ana akwai ilimi. Kuma in kan nemi arziki, ƙasa na da arziki, akwai uranium, akwai fetur, akwai zinariya, akwai lithium, kai ba abin da ba mu da dukiya dai ta ƙasa wadda ƙasashen waje kaso. In muka yi talladin wannan, muka yi tattalin wannan arzikin da gare mu, muka aza mutane masu kishin ƙasa wanda suka san ciwon ƙasa.
Masu ilimi bisa wannan aikin aka aza su, ƙasa sai ta yi amfani, za a samu kuɗi. Amma aka sa son rai, a sa mutum ba aikin shi ba ya zo bai wani aiki sai tsegumi sai ɓanna. A zo ga mu da fetur, ga mu da uranium, ga mu da zinariya, amma a ce mu ne kutun duniya, wannan ba daidai ba ne. Ya kamata a tsaye da wannan. In za a ba mutum mukami, a biɗi wanda ya iya, kuma a biɗi wanda ya kishin ƙasa. Ƙorafi na biyu, wannan maganar da ake na masu biyan 'yan mata cikin ma'aikatan gwamnati. Ba yau ba ne wannan zancen shi ya daɗe ana wannan zancen, ana 'yan mata ko mata masu neman aiki ko wata mai son tana son ta ci gaba cikin aikinta, sai ka ga mutum ya kireta ya ce sai ya lalata da ita sannan shi kama mata ta samu aiki. To wannan muka gani tunda akwai brigade da an kasa mai yakan wannan abun, mun ga suna aiki nan ya mai dai mun ga suna an gwado su suna kamo mutane wani bi da dare sun ka hita. To kamata ya irin ko cikin ma'aikatan nan na gwamnati wannan brigade kin ta zan aika 'yan leƙon asirinta, za a samu mutane waɗanda ba su san kunya ba suke wannan aiki. Shi wannan aikin zina ba ta da kyau ga ƙasa. In ta yawa ga ƙasa tana kawo hushin Allah gare mu, tana kawo muna alloba. Don in ƙasa ba ta da tsarki ko ma'aikata maye-mayen ma'aikata ba su da tsarki, ba su da wani aiki sai neman mata cikin wurin aikinsu, wannan zai kawo mana hatsari, zai kawo mana hushin Allah, zai kawo mana alloba cikin ƙasa. Ya kamata a kama mu wannan birgar da an kasa ta yi aikinta. Kuma mutane su bar gutsuri tsoma, su bar ƙaryace-ƙaryace. Abin da baka sani ba ka bar ƙarya kana yaɗa bisa yanar gizo don ka gama mutane faɗa, wannan ba daidai ba ne. Kamata ya duk 'yan Nijar yanzu, kun ga dai duniyar duk ta rikici, ƙasashe masu suni maye-mayen ƙasashe suna cikin matsala. Wannan yaƙin da suka jawo na Europe ta gabas ya kawo musu matsala, ba neman kuɗi ne suke. Kun ga dai abin da shugaban kamar Amurka ya kai hari saboda suna son fetur ɗin Venezuela, ya damƙo shugaban ƙasar da matar shi, ya zo ya sa su kwaso, ya ce sai shi zai sai da mai. To kamata ya mu yi kanmu nazari, mu ƙasashen Afirka, mu haɗa kanmu, mu zama tsinciya maɗar minki ɗaya, mu dibi ƙibila guda, ƙibila wadda za a cuci ƙasa, a yi cutan ƙasa, a taimaka ma masu jan ragamar ƙasa su yi nasara, ƙasar ta ci gaba. Dan in muka mai da abun tsegumi ko doshe ana yi gaba wasu na ana tumƙawa wasu na walwalewa, wannan ba zai hidda mu ba. Dan rikici ya zo ga ƙasa, tashin hankali ya zo ga ƙasa, ba masu iko ɗaya abun zai shaha, mu duka ne, da talakan da wanda adda kuɗin da wanda bai da lahiya da mara da mai lahiya, duka in tashin hankali ya zo bai barin kowa. Shi yasa ya kama muke cewa mutane su yi kishin ƙasa, su yi nazari, su ba da haɗin kai, a cuɗayi juna, a samu a hidda Nijar cikin wagga matsalar da take. Matsala ce wadda ana iya hidda ta. Tunda muna da masu ilimi, kowane fanni ka shigo Nijar akwai mai ilimi shi, kuma akwai arziki. Kenan aiki ne da masu ilimin kuma a sa wanda suka iya tattalin arzikin ƙasa a yi amfani da shi, shine ya kawo matsala. Gani na ya kamata a canza tahiya, a sake bincike inda aka yi kuskure a gyara. Tunda tahiya ce ake ta ceton ƙasa. Cikin tahiya ana kuskure, in an yi kuskure tsaya aka sai a gyara sai a ci gaba. Ka duka ka gaida wada bai hana ka tashi da tsayinka. Cikin tahiya aikin ƙasa dan mutum ya yi kuskure ya kamata ya yi ma kanshi ƙiyamar laili, ya gyara kuskuren shi sai a ci gaba da tahiyar ƙasa. Ni haka na nika ganin harkokin yayin da suke, saboda matsaloli muna so ba mu so akwai su. Akwai rashin kuɗi ga ƙasar ga, akwai matsalar tattalin arziki ga ƙasar mu. Ya kamata kowa ya haɗa kai, ya ba da, kowa ya haɗa kanshi a samu a hita. Dan in ƙasa, 'yan ƙasa ba su haɗin kai cikin ƙasa da wuya ta ci gaba. Shine ni ga nawa gani sai an haɗa kai, sai an cuɗayi juna a samu a ci nasara. Ka ji irin washin baƙin da nake iya maka bisa wannan harkoki.